Looking for the best in African entertainment? The African Movie Revolution is on at AfarivoMovies.com. If you enjoy action, adventure, romance, comedy, horror, suspense and drama, musicals and family films, visit AfarivoMovies.com, where you'll find premium African movies in all these genres and in all these languages: English, French, Swahili, Yoruba, Lingala, Hausa, and Twi. At AfarivoMovies.com, the African movie revolution is on.
Zuhura. Zuhura. Zuhura! Zuhura!
Lafiya kake kwala min kira haka?
Zuwa na zan yi breakfast, sai na ga baki aje komai akan table din ba.
Dama ce maka ne na dafa maka abinci. Kawai daga ganin kwanuka sai ka nuna zalamar ka kai. Ko kuma baka lura yanzu na tashi a bacci bane? Idan kaga zaka iya jira, to sai na je na dafa maka yanzu.
Amma da kin san lokacin tafiya na office yayi, kuma na yi latti. Me yasa yake min irin haka ne, dan Allah?
Kaga malam. In kaga zaka iya jira shi kenan. Dan ni ba ana son ƙananan maganganu.
Hello, secretary. Da Allah turo min Malam Mamman. Eh, messenger, eh. Okay. Yes, come in. Da Allah ka je Alamir ka siya min abinci, ka ce su baka special take away.
Ta kuma ranka daɗe. Lafiya?
Ba yau ka saba siyo Malam Mamman, ka san abin da nake nufi. Sai dai kuma ka fara samun matsala a kanka.
To, Na jaka 10 duka?
Ka yi duk yadda kake so.
Ba matsala.
Jabir.
Ismail.
Na daɗe ina gaya maka ka faɗa mini abin da ke damunka a cikin rayuwarka. Amma ka ki. Shin ban kai ka gaya min abin da ke damunka ba ne? Shin ban kai daɗewar da za ka iya sanar da ni duk wani abu da ke damunka a cikin rayuwarka ba? Ko ban samu lasisin da za ka iya sanar da ni abin da ke damunka ba? Ai ko da da shawara ce na taimaka maka.
Ismail, babu abin da yake damuna. Idan akwai abin da yake damuna, kai ne mutum na farko da ya kamata ka fara sani. Amma tun da na ce babu, babu. Daga ganin na ɗan yi tagumin nan ina wannan, wallahi ba kuma ba ne, kawai dai gajiya ne wallahi. Shine ga na gingidi na fara ɗauka. Amma babu komai, kar ka damu.
Ba zan takura ma ba. Amma duk lokacin da kaga ya dace ka sanar da ni abin da ke damunka, ka sanar da ni. Yau wajen watanni 2 kenan ina ganin ka a cikin damuwa, amma na tambaye ka ka ce min babu. Shikenan. Amma ba. Na barka lafiya.
Ismail.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida. Uwar gida, cikin gida.
Assalamu alaikum. Zuhura, ba ki jin sallama ne?
Wai a ce mutum ba shi da wani aiki sai masifa.
Zuhura, ina abinci na ne? Yunwa nake ci.
Wani irin abinci kuma?
Ya ina tambayin kina tambaya ta. Akwai wani abinci wanda ya wuce a dafa a ci a gidan nan? Ki bana sa raina hankali ba.
Na jira dawowarka baka dawo da wuri ba, har lokacin cin abinci ya ƙure. To kuma da ƙawayena suka zo sai na ɗauka na basu.
Ƙawaye? Yanzu Zuhura, har ƙawayenki sun fi mijinki muhimmanci? Wai me kika ɗauke ni ne? Me kika ɗauki kalmar aure ne wai?
Kaga malam, na fa gaji da halinka. Kullum kai kenan ba ka wani aiki sai ƙorafi sai faɗa. Kaga browsing nake, dan Allah dan Annabi ka banni. Ya kamata ka riƙa sama min sauƙi a gidan nan mana. Ha!
Haba Zuhura. Me yasa kika zaɓi ki riƙa bata murya a cikin gidan nan ne? Wani laifi ne miki da kike nema ki saka rayuwar auren a cikin baƙin ciki da kunci?
Duk ranar da ka koyi haƙuri, ka daina wannan ƙorafi da faɗa-faɗan nan da kake, to a ranar ne za ka fara samun lafiya a gidan nan. Sannan kuma na lura in ba daina gani na kai a gurin nan ba, hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba.
Zuhura, ma kiran ki nake tun da ko? Kuma na kira ki a waya kin ki ɗagawa. Na zo da kaina na ce ki taho, kin ce ga kinan zuwa. Zuhura, ya kamata ki sani cewa ban taɓa tsoma kaina a inda bai zama halak ɗina ba. Idan kuma har ba shirin saka nake a cikin masifa ba, to ya kamata ki bani abin da ya kasance hakkina.
To amma ai na ce maka ina zuwa. Kai wallahi matsala ta da kai gajen haƙuri. Ka bari in ƙarasa kallon nan tukunna.
Haba Zuhura, wani irin kallo kuma? Ki taimake ni kake saka ni a cikin wani hali fa.
Ni fa gaskiya ka takura min. Gashi ni dama al'ada ma nake yi.
Al'ada. Amma ɗazun nan na ga kin yi sallah fa.
To shikenan kuma dan na yi sallah ba zai iya zuwa bayan na yi sallan ba.
Ka daina faɗin duk abin da yake ranka. Ya kamata ki duba. Zama da kai ne ina yi ne a haka. Ya kamata ki duba. A baya da can ka san na soka. Ya kamata ki duba. Yanzu ka san ba abin da nake so gunka, ya kamata kai duba.
Ismail, ban ɓoye maka abin da yake damuna don saboda wata manufa ba. A'a. Sai ina gani kamar yayi wuri in fara fitar da sirrin da ke cikin gidana. Saboda ina ganin wani abu ne wanda ya kamata a ce ya faru a cikin gidana na magance shi cikin lokaci kankani. Amma daga baya sai na gane cewa ba abu ba ne wanda zai iya karewa lokaci guda. Don duk wata dabara ta da wayo na yi, amma abin ya ci tura. Ban taɓa tsammanin cewa Zuhura za ta canja ba kafin mu yi aure. Wallahi ban taɓa tsammanin cewa yau idan Zuhura ce ta zama haka ba, zan yi mamaki ko da wani ne zai faɗa min. Amma daga baya sai na tunanin cewa anya ko ba ni da wani mugun hali wanda na kasa ganowa da kaina sai Zuhura ne za ta gano min.
Ko ɗaya, baka da wani mummunan hali wanda ya cancanci matarka ta dinga maka wannan horon. Kawai dai ni abin da nake gani, ina ganin kamar Zuhura kawai ƙuruciya na damunta.
Kada ka ɗora ƙuruciya laifi akan abin da Zuhura take yi min. Zuhura tana da shekarun da ya kamata a ce ƙuruciya ya bar kanta. Kawai dai idan ka ce min watakila Zuhura ta daina sona ne ta haƙura da ni, zan iya yadda.
Kada ka yanke ƙaunar da ke tsakaninku da wuri. Amma ni abin da nake gani, Jabir, ka zaunar da Zuhura ka tambaye ta ko akwai wani abin da kai mata take yin haka. Idan ma akwai abin to zaka ji. Ni ina ganin wannan shine kawai mafita, amma dan Allah ka daina sa kanka a cikin damuwa. Ka san damuwa akwai matsala a rayuwar mutum.
Zuhura, ina so ki faɗa min ko menene a ranki game da ni. Domin ni abin da na sani shine ni da ke auren soyayya muka yi, ba na ƙiyayya ba. Shi yasa a kowane lokaci idan na kalle ki sai in riƙa tunanin cewa anya Zuhura da na sani ne? Anya Zuhura da tuna min so da ƙauna ne a baya? Anya ko ke ce Zuhuran da muka ƙulla alƙawura kafin mu aure? Ina so in san dalilin da yasa kike min waɗannan abubuwa, dan Allah. Zuhura, ni mijinki ne. Bai dace ki ɓoye min ko menene da ke cikin zuciyarki ba. Ki sanar da ni idan har akwai abin da nake miki, ko kuma akwai wasu halayya na da suka sauya, ki faɗa min domin in gyara. Shi zaman aure, Zuhura, zama ne na ƙauna da soyayya. Zama ne na yarjejeniya da aminci da juna. Bai kamata a ce mun sauya haka ba.